Muna kira da mambobinmu gaba ɗaya, ku fito ku danna cikin wannan ƙungiyar, a ci gaba da kiraye-kirayen gwamna ya tsaya da ƙafarsa. Sai gwamna ya tsaya da ƙafarsa dole. Dalili, mai girma gwamna, kai aka zaɓa, ranar alƙiyama kai Allah zai tsayar. Ba wancan mutumin da muke zargi, ake zargin shine yake juya akalar gwamnatin ba. Wannan mutumin Kwankwason nan, ka gan shi nan, ka dubi girman Allah, ka bi mutumin nan ya zauna lafiya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce. Abin da ya kawo ni wannan kafa taku mai albarka, jan kunne ne da jan hankali da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. To, ya girma gwamna, duk da na ga wa'yansu bayin Allah a kafafen yaɗa labarai sun fito har sun ɓara ƙura ta kai bango, abin ma har ya dame su, sun yi fito na fito, har sun iya zuwa kafafen yaɗa labarai su bayyana wa duniya halin ha'ula'i da suke ciki, musamman waɗanda suka taimake ka, suka taimaki tsarin nan na Kwankwasiyya a lokacin da babu wani mutum a tsarin nan da zai ɗaga hannu a jagorori, tun daga kan jagoran shi Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa shi kansa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda lokacin da ake tashi faɗi babu gwamnati, kai motocin ma da rigunan sawar da yadda zaka ga bawa mutum ma ya ma fito yana tafiya, kai ka san akwai yunwa a jikinsa. Wayannan bayan Allah, kamar yadda na ji sun koka a lokacin da aka tafi Bebeji Local Government Ƙofa, na ji shi yana cewa su 'yan Ƙofa victim ne lokacin da aka tafi yaɗa manufar Kwankwasiya, a lokacin da muka yi musu tarnaƙi. Wannan bayan Allah suka ci motocinsu aƙalla kusan guda huɗu ne ko guda shida sun yi asarar su, an ƙone musu motoci. To, mai girma gwamna, aikace-aikacen da kake yi a Kano, duk da na ga gwamnatin ta koma gwamnati ce kamar ta masu sai da motoci, kamar babu manufa, ba abin da za wa al'umma, babu aiki, ga shara nan lungu da saƙo, babu ruwan sha, asibitoci babu magunguna. Aikace-aikacen da ya kamata gwamnatin jihar Kano ta mai da hankali ta yi.
Kamar ya aikin masu sai da motoci?
Ai gwamnati ce mai ai sai da motoci suke. Ai gwamnati ce ta masu sai da motoci. Ai shugaban gwamnatin motoci ke sayarwa. Ai tun da rabawa yake, kaga ba mamaki yana da kamfanin sai da motoci. Tun da gwamnati ce ta koma ta ai ta rabar motoci yau gobe jibi gata. Duk da a ciki, kamar yadda muka ji muka gani zahiran, 'yan uwanmu, abokananmu, 'yan gwagwarmaya sun rabota da wannan motoci, kuma dama haka ya kamata a yi idan an ba su sun cancanta. Mun musu murna, mun kira wa'yansu, mun musu murna, mun musu fatan alkhairi, Allah ya taya su riƙo, tunda abu ne na alkhairi. Amma mafi a'ala, mai girma gwamna, lokacin da kake da buƙatar taimako, lokacin da ba duk Kwankwasiya in ba irin mu ba, babu ma masu motocin. Wannan yaran su na goda duk ba motocin a hannunsu. Mu muke zuwa da motocinmu, muke zuwa da kuɗaɗenmu, muke tallafawa harkar Kwankwasiyar. To wa'annan bayin Allah, mai girma gwamna, kana rabon motoci kamar yadda gwamnatin ta zama ta masu rabon motoci, kamar gwamnatin ma sai da motoci take. To abin da kai na taimaka wa 'yansu da motoci, na ji daɗi kuma ina musu murna, kuma Allah ya sanya musu alkhairi. Amma wa'anda ya kamata mafi a'ala, ya girma gwamna, wa'annan 'yan victim ɗin, Ƙofa victim, wa'anda suka tafi da motocinsu lokacin da ba masu motoci a Kwankwasiyar, suka ɗebi motocinsu. Musamman na ji shi yana kuka kamar ma makyarkyata yake, kamar ma ba zai iya maganganun ba, yana jan hankalin gwamna a duba su. Sun yi alƙawarka da gwamna yi musu alƙawari, kuma ya san su su ne Ƙofa victim waɗanda Aka ƙone musu motoci lokacin da aka je wajen wannan ɗan majalisar, wannan yaron.
Amma soja, ka sani ko gwamnati tana sanar da su ba a ce kai musu masallaci ba?
A'a. Ai ko tana sane da su, ko ba ta sane da su, ai ya kamata mu yi wa gwamnati allura kamar yadda mutanen nan suka fito har suka iya magantuwa, har suka ɓara.
Ka bari su zo su faɗa da kansu.
Da ba mu sani ba mu a matsayinmu na 'yan adawa, har suka iya fitowa. Kuma ina kyauta zaton yadda suka ga ana rabon motocin nan, mai girma gwamna, ka san wa'annan mutanen, ka san kuma alƙawarin da kai musu kafin ka samu wannan kujerar, kuma ka san ibtila'in da ya faɗa wa'annan mutanen aka ƙone musu motoci. To ya mai girma gwamna, ban da alaƙa da su, ban san su ba, amma yadda kake rabon motoci, yadda gwamnatin ta zama gwamnatin masu rabon motoci, babu aikin da za a yi wa al'umma, shugaban gwamnatin ya koma rabon motoci.
Ga gadoji nan.
Ina gadojin?
Ga fitilu nan ana ta sawa na kan titi.
Ina fitilu? Ai babu.
Ga su nan ana sa wani sola.
Babu fitilu, babu aikin, an gaza. Gwamnati ce tun da muke faɗa muke gaya masa, ku ba a hankali, ku yi taka tsantsan. Ba abin da ya haɗa ku da tsohon gwamna, tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ku ƙyale dattijan nan, mutumin kirki ne, zuciyarsa nagartacciya ce, farar zuciya ce da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kyakkyawar zuciya ce da shi. Ya daɗe, ya fi shekara 30 yana aikin alkhairi, ya gama gwamnati lafiya. Ku rabu da shi. Kuka ƙi, kuka zo ku fara jangolo shi, yau kaza, gobe kaza. To ga yanan gwamnatin ta kasa zama lafiya, domin kun taɓo mutumin kirki, kun taɓo bawan Allah, kun taɓo ɗan baiwa, kun taɓo waliyin Allah wanda Allah yake so. Saboda haka, mai girma gwamna, abin da kai na rabon motoci abu ne mai kyau, ina yaba ma kuma ina musu murna. Amma wa'anda ya kamata ka taimakawa, wa'annan mutane 'yan Ƙofa victim, wa'anda suka kwashi motocinsu aƙalla wajen guda shida, suka je aka ƙona, aka bankawa motocin nan nasu wuta. Yanzu tun da ka sako gwamnatin ta zo tana rabon motoci, to ga waɗanda yake a ala, ka fara sauke nauyi, ka fara taimaka musu, ka biya su alƙawarkan da kai musu, a ba su sababbin motoci, ba kuma irin waɗannan motocin da kake raba ba. Nasu su ninka irin waɗannan, domin su narkar da nasu motocin suka yi. Kuma ka nemi jari mai kyau kamar miliyan ɗari ɗari ka ba su, tunda gwamnatin ba ta da aikin yi yanzu, sun gaza, sun rasa me za su yi. Addu'o'in al'umma ya kama gwamnatin, hau ya hauta, sun rasa ta inda za su fara. Kuma a wannan gaban nake yaba wata ƙungiya da ta fito wadda take kiran Abba tsaya da ƙafarka, kamar shi yadda shugaban Alhaji Sani Makale Kura mai tafiyar sa'a da mai shinku tafarkin alkhairi sakatare. Wallahi ku ci gaba. Kuma muna kira da mambobin mu kafatanin su gaba ɗaya na jihar Kano masu kare kima da daraja na jam'iyyar APC. Muna da ɓangaren ƙungiya APC Media Forum, muna da APC Media Forum Gawuna Garo wadda nake shugabanta. Muna kira da mambobin mu gaba ɗaya, ku fito ku danna cikin wannan ƙungiyar, a ci gaba da kiraye-kirayen gwamna ya tsaya da ƙafarsa. Sai gwamna ya tsaya da ƙafarsa dole. Dalili, mai girma gwamna, kai aka zaɓa, ranar alƙiyama kai Allah zai tsayar. Ba wancan mutumin da muke zargi, ake zargin shine yake juya akalar gwamnatin ba. Wannan mutumin Kwankwason nan, ka gan shi nan, ka dubi girman Allah ka bi mutumin nan ya zauna lafiya. Kwankwaso, ka dubi girman zatin Allah, yadda kai gwamnatin ka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatin ka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba. Ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa. Ka dubi girman zatin Allah, gwamna in Kwankwaso, ka fita daga harkar Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka ƙyale shi ya tsaya da kafarsa ya aikace aikacen alkhairi. Kuma abokanan makarantar Abba da abokanansa na unguwa waɗanda suka yi tashi faɗi, ka san shi gwamna mutumin kirki ne, yana da abokanai ta ko'ina, kuma ɗan kasuwa ne Injiniya Abba Kabir Yusuf. To abokanansa waɗanda suke sun yi karatu da su, sun yi harkar business, wallahi su ma sun fara koka mun, sun ce wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, domin an zo an hana gwamna ya ci gaba da aikace-aikacen da yake, an hana gwamna ya zo shi ma ya naɗa mutanensa, abokanansa, 'yan ajinsu, classmate ɗinsa da waɗanda suka yi harkar kasuwanci, su ma su lashi roman demokuraɗiyya. Amma ka zo ka ɗebo wasu ka dinga tura masa.
Wai laifi ne dan ɗaya biyayya ga uba?
Ba biyayya ba ce wannan, ƙaƙa ba ne wannan, ba haka ake biyayya ba.
Yadda ka gwamnatin ka tafi shekara 8 babu wani mutum da ya tsaya yake samu hannu, to shi ma ka ƙyale shi ya ci gaba da aikace aikacen da yake. Kuma na ji wani mara mutunci, wani wai shi Alhaji waye Zazzaga, yana nan yana yaɗa propaganda, wai suna kira da jam'iyyar APC ko sun ba wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje wa'adin sati ɗaya wai ya sauka daga kan kujerar shugabancin jam'iyya. To kai waye kai? Kai wannan zazzagan, kai waye kai? Kai ka isa? Ko ni ka isa ka ce zaka bani umarni a jam'iyyar APC da bi? To billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan shine last warning na farko, shine na ƙarshe. Na farko, idan jam'iyyar PDP ce take ɗaukar ka nauyinka, ka fito ka gaya mana. Idan kuma kai, domin kai ba mai mutunci bane, wannan zazzagan wani wai shi shine shugaban wai APC, wai nahiyar menene ta tsakiya, shiyar tsakiya, wannan kai ta shafa. Muna gaya ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin iyayen gidanka ma da suke turo ka, in ma su ne suka laɓe. Wannan kujerar ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙwalelan kare da hanta kura.
Baka ganin ko gyara ya hango?
Wani irin gyara? Ai akwai wani mutum tun da aka halarci jam'iyyar APC a matsayin na kai, tun da aka yi dimokuraɗiyya ba a taɓa samun mutumin da ya iya tuƙin jam'iyyar siyasa wanda ya riƙe ta, mutum karimi, mai ilimin addini, mai ilimin boko, ya kai matsayin PhD, ya ƙure mataki na aikin gwamnati a matakin tarayya. Alhaji kuma ya zo ya zama bulldozer a harkar siyasa. Alhaji shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ina saƙon soja na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine duk mutumin da ya sake a jihar Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, kace mana kule mun ce macis, kowa ya kai. Kuma yadda na zo ne kiraye kiraye, Allah isa mai girma gwamna wannan bidiyo nawa da wannan saƙon ya je kunnanka. Wa'annan bayan Allah 'yan ƙofa victim wanda ibtila'i ya faɗa musu a lokacin da ba ku da gwamnati, ba ku da komai, kuna neman masu taimaka muku. Mutanen nan suka zo da arzikinsu da kuɗinsu da motocinsu da komai nasu suka narkar, suka je ibtila'i ya faɗa motocinsu, aka ƙone musu motoci. Wallahi mai girma gwamna, ni saƙon da nake so na aika maka, ka kirawo su, ka ba su motoci, ka ba su jari, ka gode musu, domin wannan taimakon da kake rabon motoci, to su ya kamata a fara da su kafin a fara da wasu. Kuma kowaye a matsayinmu na shugabanni na ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, mun saki takunkumi. Duk mambobinmu ku fita ku ci gaba da yaɗa manufofin jam'iyyar APC, ku ci gaba da kiraye-kiraye gwamnan Kano ya tsaya da ƙafarsa, domin shine gaskiya.